Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokai, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da kuma kasancewa tare da ku a wannan darasi. A yau insha Allahu za mu kalli yadda za mu limiting data, wato za mu ce za mu limiting data ɗin da za mu ciro. Mu ce muna so ya ciro mana data kaman a ce ya zo mana da row guda biyar ko row guda uku ko row guda ɗaya. So wannan limit ɗin yana da amfani sosai, musamman idan a ce data kana amfani a table naka akwai ɗaruruwa ko in ce dubunnan data. So ka ga in ka ce za ka ciro su lokaci ɗaya su zo kan application naka, so wannan zai iya taɓa performance na application naka ko website naka. So shi yasa wannan limit ɗin suna da amfani sosai, ko in ce yana da amfani sosai wajen saita wannan abun. So ya ake saita limit? Limit ana saita shi ne ta kuma again ana amfani da shi ta wajen yin pagination, a ce abu yayi page 1, page 2, page 3 duka. So ya ake saita limit? Limit ana zuwa ne a saka shi a ƙarshen abu shi ma, mu zo mu ce limit, sai mu ce 10. So kai tsaye wannan zai dawo mana da abubuwa guda 10 ne a cikin database namu. So bari in gani, kun gani ya dawo mana. Idan muna so mu san cewa a'a guda 10 ne daidai, sai mu zo mu ce order by ID in ascending order kuma. So sai mu kalli idan guda 10 ne ko kuma, kun gani, 1 2 3 4 5 6 7 8 10, guda 10 zai ba mu. Sannan limit ba iya a nan ya tsaya ba, bayan ya taƙaita maka abubuwa guda 10, yana iya akwai daman kuma ka ce ina so ka fara ɗauko min abubuwa daga kan number 5 zuwa kan number 6, ko daga kan number 10 zuwa ƙarshe, ko dai makamancin haka. Shi kuma ya za a saita shi? Shi ana zuwa ne idan aka saka limit haka, sai a zo gaban shi sai a sa offset haka, sai a sa offset haka. Idan muka sa offset haka, so sai mu zo mu nan, sai mu zo mu saka 5. So a nan abin da muke nufi shine daga kan number 5 ya fara ɗaukowa daga kan number 6, wato ya tsallake lambobi biyar sai ya fara ɗaukowa daga kan number 6. Kuma abin da zai ɗauko, ya ɗauko ya taƙaita su zuwa guda 10 tal, kar su wuce guda 10. So bari mu je mu gani. Kun gani, daga kan 6 ya fara, kun gani, daga kan 6 ya bar 5, ya bar wannan. So da a ce abunmu sun kai 10, da a ce row ɗin daga kan 6 sun kai 10, da ya ɗauko guda 10. Zan iya zuwa nan in ce nan kuma ya taƙaita ta, ya bayar da abu guda biyar kawai. Ya fara daga kan 5 ya dawo da abubuwa biyar, kun gani, 6 5 6 7 8 9 10. So akwai kuma hanya mafi sauƙi da ake shorting nasu, wato hanyar da ake saka su in short. So shine zaka zo kawai ka sa limit. So in ka sa limit, amma a nan idan ka sa limit, abin da zaka fara sawa farko shine offset naka, daga kan wani number kake so ya fara ɗauko ma data ɗin. Ba zan ce ya fara ɗauko, ya fara ya tsallake lambobi uku sai ya ɗauko daga kan number 4. To sai ka sa comma, sai in ce ina so ya returning data, sai ka sa limit naka, ina so ya returning data guda 10, guda 10. So kun gani, da ya tsallake 1 2 3 ya zo kan 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. So wannan kenan akan limit. Sannan ta hanyar amfani da prepare ɗin nan, akwai wani yadda ake saita su. So ba zan nuna muku yadda ake saita su ta hanyar placeholder. Kusan na faɗa muku ba a cika wani lokaci a saka abu direct ba. So ana saita su ta hanyar placeholder kamar haka. So a nan za mu zo mu saka question mark haka. Sai shi ma a nan kuma za mu zo mu saka offset namu, confirm, sai mu saka mai shi ma question mark. So kai tsaye duk inda muka saka question mark a cikin abunmu, muna nufin cewa za mu zo mu appending nashi, mu yi mu binding nashi a nan. Sai mu zo mu ce stmt Bind param. So za mu sa ii ne guda biyu saboda duka integers ne. Sai mu zo mu ce limit shine a farko, sai offset shine a na biyu. Zo mu creating variable namu na limit, ce limit namu guda 10. Daga ina zai fara? Ya fara daga number 4, wato ya tsallake nambobi huɗu kai, sai ya fara daga kan number 5. Bari mu gani. So kun ga gashi abin ya yi aiki, ya fara daga kan number 5 kuma ya dawo mana da limit guda 10 daidai. So wannan kenan akan limit da yadda ake saka shi a cikin MySQLi na PHP. Kuma kada ku damu, wannan abin da na canja shine ko kaɗai nake canjawa. So za ku iya amfani da shi a duka sauran method na MySQL guda huɗu, wato har da PDO kenan, wanda da shi ban yi karatun shi ba, amma inda muka samu lokaci wani lokaci ma zo mu taɓa karatun shi mu gani shi ma.